أعوذ بالله السميع الأليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa, yadda da amincewa da taimako na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da miƙa ƙoƙon bara gare shi Alhayyu Alkayyum da ya ba mu ikon karanta ƙur'ani daidai da fassara ƙur'ani daidai da kuma aiki da karantarwar ƙur'ani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya samu a cikin bayin da za a gafarta musu a cikin wannan wata na Ramadana wanda yake mai albarka. Addu'o'i da muke yi da sauran ibadu a wannan wata, muna roƙon Allah ta'ala ya amsa mana. Abin da muka kuskure a matsayinmu na 'yan adam, muna roƙon Allah ta'ala ya yafe mana. Ibadar da muka yi bata cika ba, muna roƙon Allah ta'ala ya cika mana ita da rahamarsa. Muna roƙon Allah ta'ala a sauran waɗannan kwanaki masu falala, in akwai giɓin abin da ya saura na gafara gare mu, ya Allah ta'ala ka tausaya mana ka gafarta mana. Muna roƙon Allah ta'ala da sunayensa waɗanda suke mafi girma na Alhayyu Alqayyum, muna roƙonsa da sunayensa masu tsarki. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahad as-samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, da Allah ta'ala ya gafarta wa mahaifanmu, Allah ta'ala ya gafarta wa malamanmu, Allah ta'ala ya yi rahama da jinƙai da gafara zuwa ga 'ya'yanmu da zuriyarmu da mu kanmu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi gafara ga duk wanda ya cancanci a gafarta masa. Ƙasarmu Najeriya, muna addu'a Allah ta'ala ya ƙara mana zaman lafiya. Fitintunu da musifu da jarrabawa a ɓangarori da dama, Allah ta'ala ya taimaka mana akan ganin ƙarshensu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana albarka a ƙasar. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya zaunar da ƙasar lafiya. Dukkan waɗanda suke tada fitintunu, idan masu shiryuwa ne, Allah ta'ala ya shirye su. Waɗanda suke ba masu shiryuwa ba, muna roƙon Allah ta'ala ya taƙaita fitina ɗin a kansu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan wani alheri da yake ba wa a wata al'umma ko albarka, Allah ta'ala ya ba mu a Najeriya. Dukkan wata fitina ko sharri ko musiba da yake tunkuɗe wata al'umma, Allah ta'ala ya tunkuɗe daga Najeriya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tsoronsa a cikin zukatan shugabanninmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara musu tausayinmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa talakawanmu bin doka da kuma kiyaye dokoki da kuma kyautata tarbiyyarsu da kuma kiyaye amana iya gwargwadon yadda Allah ta'ala ya musu baiwa da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 23 ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1442. In a kawo tambayoyi sai a fara da su kamar kullum ko?
Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Muna yi wa dakta fatan alkhairi da addu'ar Allah ya ƙara wa malam ɗaukaka, ya kuma kare shi daga sharrin masharanta na fili da na ɓoye, ya kuma jikan mahaifa. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, mu al'ummar Jamhuriyar Nijar muna fa'idantuwa sosai, amma muna roƙon malam, yanda kafin ka fara karatu kake wa ƙasarka Najeriya addu'a, mu ma muna roƙon dakta ya haɗa da mu al'ummar Jamhuriyar Nijar. Muna godiya kuma muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, ya ƙara tsawon kwana da imani. To, ni na ɗauka aikin division of labor ne. Ni na san akwai masu tafsiri sama da 100 a Nijar, kamar yadda a Najeriya ake yi. Ina ga haƙƙi ne a kansu su ma su yi wa ƙasarsu addu'a ta Nijar, ko? Ba zai yi a ce in yanzu na ce zan yi wa Najeriya, sai ka ce Nijar, gobe wani sai ya ce Ghana, citta wani ya zo ya ce Senegal, wata rana wani ya zo ya ce Kuwait, wata rana wani ya ce Saudiya, wani ma ya taso daga China sai ya ce ai wa China addu'a. To kaga abin ai ba zai yi ba. Amma yau tun da ka kawo kokon bara, muna roƙon Allah Ta'ala ya yi wa ƙasar Nijar albarka. Allah Ta'ala ya zaunar da ƙasar Nijar lafiya. Dukkan alherin da Allah yake ba wata al'umma, Allah ya ba wa mutanen Nijar. Dukkan wani sharri ko fitina da Allah yake tunkuɗe wata al'umma, ya tunkuɗe wa mutanen Nijar. Muna roƙon Allah da sunayensa masu girman nan na Alhayyu Alƙayyum. Mun yi wa Nijar addu'a? To Allah Ta'ala ya amsa wa Jamhuriyar Nijar. Ina ga koda yau ban ƙara ba dai, gobe in ban ƙara ba, ai yau na yi ko? Kuma ina fatan sai ka karɓi wannan ɗan abin da ya sawwaka, insha Allahu ta'ala. Babbar magana. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya ji kan iyayen malam da namu baki ɗaya. Amin ya hayyu ya qayyum. Tambaya ta malam, na yi niyyar zan sauke Alƙur'ani kafin azumi ya ƙare. Na kusa saura kaɗan sai fashin sallah ya zo mini, kuma ba ni da hadda a ka. Zan iya ƙarasa da Alƙur'ani a cikin wayata? E, za ki iya ƙarasawa da Alƙur'ani a cikin waya, saboda taɓa ƙur'ani a waya ba taɓa ƙur'ani ne a zahiri ba. Idan muka duba hadithin da ake kafa hujja da shi bisa ga malaman da ke da fahimtar mace mara tsarki ba za ta taɓa Alƙur'ani ba, shine hadithin "Allah ya masa Alƙur'an illa tahir." Wannan hadisi iya cikin Muwatta ta Imamu Malik rahmatullahi alai, hadisi na 468. Wannan hadisi Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah tafi akan ingancin sa, koda cikin Irwaul Ghalil fi Takhrij Ahadith Manaris Sabil. Malamai da yawa sun inganta, sai dai wajen fassara ne ake sabawa hakikanin me fassararsa. Amma taba Qur'ani a cikin waya ko kuma taba Qur'ani da yake ba cikakke ba ko taba tafsiri, wannan magana mafi inganci na malamai, ya halatta a taba. In tafsiri ne, hatta malaman da suke ga haramcin taba Qur'ani suna ga ya halatta a taba tafsiri ko wani juzu'i daga Qur'anin, a riƙa zaren izu ɗaya ɗaya ana yi, suna ga ya halatta. Idan muka duba cikin Sharhul Umda a cikin mujalladi na farko, shafi na 368, mai Sharhul Umda ya yi magana mai tsawo akan halascin taba juzu'i na Ƙur'ani, halascin taba tafsirin Ƙur'ani da abin da ya kama da wannan. Akwai hujjoji da dama. Daga cikin hujjarsa shine ai fiyayyen halitta ya yi ta wasiƙu zuwa ga irin Hirakal da makamantansu, yana rubuta ayoyin Ƙur'ani a ciki. Sai suka ce taba Ƙur'ani kamil cikakke shine ake ganin bai dace ba, amma in wani ɓangare na Ƙur'ani ne ana iya yi. In kuma na cikin waya ne, malamai sun yi kiyasi da wannan bisa ga fatawar Sheikh Salih Fauzanul Fauzan da Sheikh Abdullahi bin Nasir Ashakiri da Sheikh Khalid bin Muslih. Duka suna da fatawoyi na zamani da ke bayyana cewa ɗaukan Ƙur'ani a waya ba ɗaya ne da ɗaukan musaf a zahiri ba. Dan ka yi downloading Ƙur'ani a wayarka sai ka buɗe kana karantawa, ba a ɗaukan wannan a matsayin ka ɗauki mushaf na Ƙur'ani ka riƙe kana karantawa. Darajar ba ɗaya ba ne, saboda shi mushaf Ƙur'ani ne, takarda ce a rubuce, amma abin da ke cikin waya ba haruffan ne a rubuce ba. Idan digital content ne, kawai numbers ne na zeros and ones, kawai zero da one ne baki yake ba da wannan content ɗin.
Kuma a lokacin da ka kashe shi, ba ƙur'ani ne a ciki ba, ba ƙur'ani ba ne. So a magana mafi inganci, idan a waya za ki karanta ya halatta. In wani juzu'i za ki ɗauka na iya gwargwadon abu za ki riƙa yi izu ɗaiɗai, a magana mafi inganci ya halatta. Idan littafin tafsiri ne, ko da akwai ayoyin ƙur'ani, ya halatta. Ga waɗanda suke da fahimtar haramci ɗin, ɗaukan ƙur'ani cikakkensa ne ake ga bai halatta ba, dogaro da hadisin da muka karanta. Wallahu ta'ala a'alam. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya ji kan iyayen malam da na malamansa da na alaramma. Amin ya hayyu ya qayyum. Wani hada malamai na, na gode. Hasan muka yi addu'a muka ce Allah ya ji kan iyayenmu, a ka'ida fa kakanu da kakanun kakanu da suka riga mu da imani da sun shiga ciki. In ka ce Allah ya ji kan malamanka, to malaman malamanka da malaman malaman malamanka duk sun yi me? Sun shiga ciki. Wannan shine ka'ida ta shari'a. Yau in ka ce Allah ka ji kan iyayenmu, to kakanninka ma suna ciki, kakannin iyayen na ciki, kakannin kakanu suna ciki. Musamman idan har zuwa ga waɗanda Allah ta'ala ya ga daman yi musu rahama. Muna da ƙarancin riƙe ma tarihi, na sha magana akan wannan. Da yawa ba su iya riƙe hatta tarihin gidansu. Yanzu wani kace me sunansa ya sani, babansa ya sani, kakansa ya sani, to daga nan yake tsayawa. Yi juwali a sunan kakanu ake tsayawa, amma ba kowa yake iya sanin kakan babansa ko kakan kakansa ba. In ka kiyaye, yana da muhimmanci. A Saudiya da ƙasashen Laraba suna ba wa isnadin suna muhimmanci. Sai direban taxi ka iya ɗauke ka, kaga bai da haddan izu 3, amma kana taba shi sai baka isnadin gidansu daga kansa har kan wani tabi'i. Wallahi wani sai baka daga kansa har kan Abdurrahman bin Auf, saboda sun kiyaye. Amma mu ina, daga nan zuwa zamanin Dan Fodiyo ma gagara yake. Amma ni zan bayar gaskiya, alhamdulillah, zan iya baka waɗannan ɗin, wannan ina da su, har ma na da su. Aran mama ya ce akwai su. To Allah ya taimaka. Malam, me hukuncin canjin liman a tarawihi ko tahajjud? Wannan ya yi raka'a huɗu ko abun da ya kama da wannan, ya ba wannan shi ma ya yi. Haɗa limamai biyu ko uku su yi tarawihi ko tahajjud ya halatta. Ƙarin bayani ka duba cikin Majmu'un Fatawa na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, mujalladi na 14, namba na 207. Ya yi magana mai tsawo akan ya halatta a samu limamai biyu ko uku ko abin da ya kama da wannan su riƙa yi mutane limancin sallah a cikin tarawihi ko tahajjud. Sai ya ce kuma amma idan kana so ka samu cikakken lada, sai ka jira har na ƙarshen ya idar, saboda hadithin da yake cewa man qama ma'al Imam hatta yansarif kutiba lahu qiyamu lailatihi, wa fi riwayatin qiyamu lailatin. Hadithin iya cikin Tirmizi, hadithi na 806. Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce dukkan wani wanda ya tsaya tare da liman ya yi sallah har liman da kansa ya kammala ya tafi, to ana ba shi cikakken ladan ya yi ƙiyamun laili, ko da ku an kammala sallan ƙarfe 9 ne ko 10 na dare. Sai ka je ka yi bacci, sai a baka ladan ka yi ƙiyamun laili har tsakiyar dare. Amma sai ya ce to sai ka jira liman na ƙarshe. Wannan hadithin ka neman falalarsa, ba za ka samu wani liman ya yi raka huɗu ya goce kai ma ka zame ba. A'a, sai ka jira na ƙarshen nan ya zo ya muku sallah tukunna sai ka samu wannan. Amma haɗa limamai biyu uku su yi sallah, wannan halal ne. Wallahu ta'ala a'alam. Amin ya rab. Arama, za mu tashi a darasi na 23 a watan Ramadana, hijira shekara ta 1442. Muna cikin Suratu Ali Imran. Bismillah, a daidai inda za mu tashi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن، وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم؟ فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ، والله بصير بالعباد. إن الذين يكفرون الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Jazakumullahu khaira. Za mu tashi daidai kan aya ta 20 a Suratu Ali Imran. Allah ta'ala ya ce fa'in hajjuka, idan suka yi jayayya da kai, faƙul, ka ce, aslamtu, na miƙa kaina, aslamtu, na miƙa wajihiya, fiskata da manufata, lillahi, zuwa ga Allah, wa manittaba'an, da wanda ma ya bi ni ya miƙa kansa zuwa ga Allah. Wa qul lil ladina, ka cewa waɗanda utul kitaba, aka ba su littafi, wal ummiyina, da wanda suke ummiyai, ba su iya karatu da rubutu ba, cewa me? A aslamtum, shin kuma kun miƙa kanku? Fa in aslamu, in sun miƙa kai sun musulunta, faqad ihtadaw, tabbas sun samu shirya. Wa in tawalla, waɗanda suka juya baya a cikinsu, fa inna ma, abun sani kadai, alaikal balag, abun da ke wajibi a kanka annabi shine isar da saƙo, amma shirya a zuciyar ɗan adam na Allah ne, ba naka ba. Wallahu, Allah, basirun, mai gani ne, bil ibadi, da bayinsa. Wannan aya ta Ali Imrana tana bayyana mana ne hali da Annabi Muhammad as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wasallam ya samu kansa a lokacin da yake wa'azi, yake gayyatar mutane zuwa ga yadda da Allah subhanahu wata'ala, yake kiransu na su saurari Ƙur'ani su samu shiriya, yake kiransu zuwa ga irin alheri da musulunci ya zo da shi. A cikinsu sai aka samu wasu suna jayayya. Wasu malaman tafsiri suka ce al-yahudu, wasu suka ce an-nasara, wasu suka ce al-mushrikuna. A magana mafi inganci na tafsiri duka suna iya shiga ciki, amma wanda suka fi jayayya da shi a Makka a wancan lokacin su ne mushrikai, wanda suke tare da shi a cikin garin Makka. Don haka sai Allah ya ce fa'in, wannan in ɗin wani iri ne? Shartiyya ne, condition ne. In har hajjuka, wannan wawul jama'a din tana koma kansu duka, al-yahud wan nasara wal mushrikun, duk ta koma. Ka din kuma zamiri ne da yake koma zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So kaga wawul jama'a din tasu ne, ka din kuma shine. Mafhum? A lokacin da ka gaya musu gaskiya suka tsaya musu, to ka ce faƙul aslamtu, na riga na sallama, wajihi ya fiskata, lillahi, ga Allah, wa manittaba, da wanda ya bi ni ma ya mika kai zuwa ga Allah. Don lokacin da ya zo yake musu wa'azi, ba su da hujja da shi yake da ita, sai aka same su da soki burutsu. In ya kawo hujja, Allah ya ce kaza, a cikin hujja sai suka tunanin to me za su ɗauka na shubuha kuma su ce to kai kace kaza kuma ai kaza ne. Misali ɗaya da ya faru gare su, da ya zo yake musu wa'azi, sai yake cewa ina kiran ku zuwa ga tsira, ina kiran ku zuwa ga shiga aljanna, ina kiran ku zuwa ga samun rabo a lahira, ina kiran ku ga kaza da kaza. Ina gaya muku mushrikai da kaza da kaza, abinda kuke bauta koma bayan Allah ɗin nan, da ku da su gaba ɗaya, abu da ku da abun bautan, in kun mutu a kai fa za ku tafi zuwa ga azaba ne. Sai suka fara, to yanzu kenan ka ce da mu da duk wanda muke bauta kenan wuta za mu je? So kenan yanzu kana nufin Uzairu an bauta masa, shi ma dan wuta ne? Yanzu an bauta mala'iku, wasu sun bauta musu, su ma 'yan wuta ne? Yanzu an bauta wa Isa alaihi salam, yanzu shi ma dan wuta ne? Sai suka fara irin waɗannan kame kame. Shi yana ishara ga abin da aka bautawa da su da abin bauta ɗin. Arama, ka ba mu koda misali a Ƙur'ani in akwai.
إنكم وما تعبدون من ما وردوها وكل فيها خالدون. لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
Aran ma na ji ya ɗauka tahajjud muke yi ne, gazan tilawa da gangaro ya ɗauka tahajjud ake ga. Ya kawo mana ayoyi cikin Suratul Anbiya, aya ta 98 da 99 da 100 da 101 da 102 da 103. Amma saboda ƙarancin lokaci bari mu ɗauki na 98 da 101 da 102, guda ukun sun wadatar. Misalin da ya bayar da tambayar da suka yi da amsar duk ma na same su a cikin ayoyin da aran ma ya kawo. Lokacin da fiyayyen halitta yake musu wa'azi da cewa da ku da abin bauta wuta ne, sai suka ce to yanzu kana nufin su Uzairu, su mala'iku, su Isa kenan za su je saboda an bauta musu? Shine cewa innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama ko antum laha wariduna. Da ku da abin bautawan ku hasabu jahannama, shine fuel na wutar jahannama, kamar man fetur din jahannama ne, kuma haka za ku gangara ciki. To sai suka ce to yanzu su ma kenan yan wuta ne? Sai Allah ya ba su amsa banda waɗancan salihan bayan. Sai ya cire irin Isa, irin Maryam, irin Uzairu da mala'iku. A aya ta 101 sai ce me? Innal ladhina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubaduna. Waɗanda alhusna ya rigaya a cikinsu, wato wanda sun riga sun yi aikin alheri sun koma ga Allah, don dukkaninsu Uzairu, Isa, Maryam duk sun koma ga Allah. Annabi Isa kuma Allah ta'ala ɗaga shi gare shi. So koma ga Allah ba ishara na cewa ya mutu ba, sai dai ya koma ga Allah na ce. To sai Allah ya ce ula'ika anha mubaduna, su waɗannan za a nisantar da su daga wuta. Don me? Dan bautar da aka musu su ma ba su yarda da ita ba. Shi yasa Allah ya ce la yasma'una hasisaha, ba za su ji ko da ɗan warin wuta ba. In an ce hasis, wato ko kusa da wuta ba su ba za su je su ba. Wa hum fi mashtahad anfusuhum khalidun, abun da ransu yake so na aljanna da ikon Allah shi za su samu. To wannan sai yake bayyana mana idan aka ce abin da mutum yake bautawa koma bayan Allah za su je wuta, an cire abin da aka bautawa wanda shi bai yadda da bautan ba. In yanzu wani ya zo ce sai ya bauta maka, ce kai baka yadda ba, sai tafi garin su ya ta bauta maka, kai kuma ka ce baka yadda ba, kana da laifi a wurin Allah? Baka da shi. Abin da ake nufi shine abin da aka bautawa kuma ya yadda da bautar da aka masa. So da haka duk wanda aka bauta masa ya yadda da bauta, to da shi ake magana. Amma wanda ya inkari bai yadda ba, to a wurin Allah ba yi da laifi. To shi yasa Allah ta'ala ya ce fa in hajjuka faqul aslamtu, ka ce na musulunta, na sallama, wajhiya lillahi. Me ake nufi da wajihi? An ce wajihi fiska ce, amma aya tana nufin kasdu ne. Na sallama manufata lillahi zuwa ga Allah. Amma me yasa aka kira manufa da fiska? Saboda a physical appearance na ɗan adam babu wani wurin da mutum yake girmamawa kamar fiskarsa. Shi yasa babu humility da kake nuna wa Allah ta'ala kamar lokacin da kake sujada. Fiskar nan tafi ko ina daraja a inda ake gani, amma sai ka manna ta da ƙasa kana mai kana bauta wa Allah. Wannan sai zama shine mafi kusancinka da Allah subhanahu wa ta'ala. Babu lokacin da ɗan adam ke da kusanci da Allah kamar lokacin da goshinka da fatar hancinka nan suka taɓa ƙasa, ga hannayenka, ga gwiwoyinka, ga yatsunka. Umirtu an asjuda ala sab'ati azumi alal jabha wa ashara ila anfihi wal yadain wa rukubatain wa atrafil qadamain. Lokacin da ka sa waɗannan gabbai a ƙasa, to babu wani lokacin da a duniya Ka nuna Allah kai ba kowa ba ne, kai bawa ne makaskanci, ba ka da dabara da ƙarfi sai abin da ya maka kaman a wannan lokacin. Shi yasa ka fi kowane lokaci kusanci da shi. Kuma shi yasa in kana da buƙata, kana so ka miƙa ƙoƙon bara, lokacin da ka sa goshi a ƙasa ka kambama Allah, ka yaba shi, ka nuna girman mulkinsa, ka kuma nuna kai makaskanci ne, shi yasa goshinka nan ke ƙasa, ba ka da dabara sai tasa, ba ƙarfi sai tasa, ba hikima sai tasa. In ya taimake ka, ka taimaku, in bai taimake ka ba, ka shiga uku. Sai ka nuna masa haka, sai ka ga Allah Ta'ala ya tausaya maka, ya taimake ka. Shi yasa sai aka kira wajihi da manufar manufa, saboda me? A zahirinka wannan wurin shine inda ya fi ko ina daraja, ya fi hannun, ya fi ciki, ya fi gwiwa, ya fi cinya, ya fi kafarka, amma sai ka sa shi a ƙasa kuma kana cewa subhana rabbiyal a'ala. Shi kuma kana girmama shi, kace ni kuma Allah gani ba kowa ba ne, na faɗi ƙasa. Shi kuma kace huwal a'ala, kuma kace subuhun quddusun rabbul mala'ikatu war ruh. Hatta su mala'iku ɗin Allah Ta'ala rabbu nasu ne, mahaliccinsu ne. Duk yadda kake ga girman su, kace ya Allah, mala'iku ma a wurinka bayi ne, kai ka halicce su. To shi sa ya ce aslamtu wajhiya. Wannan fiska ɗin da muke ganinta, a kullum za mu yi sallah, a kowace raka'a sai mun manna ta da ƙasa sau biyu, mun nuna Allah mu ba kowa ba ne. Kuma inda za ka ga daɗin musulunci, duk girman mai mulki in musulmi ne sai ya yi wannan. In ka ga bai ba, sai dai in bai da lafiya, amma sai ya tsuguna ya sa goshin dan a ƙasa. In ka je ka ga sarkin Makka iya sallah, sai ka ga goshinsa a ƙasa ya tsuguna yana yi. Sai ka ga mutum jami'in tsaro ne babba, in ya zo waje guduwa ake yi, amma in ya shigo masallacin ya dan koma gefe zauna, aka yi Allahu akbar, sai ka ga yayi can, sai ka ga goshinsa a ƙasa, sai ka ga ashe a waje ne yake yi. Da ya zo gaban Allah shi ma sai amince ba kowa ba ne. To shine humility na musulunci. Kowa a cikin mu iya neman taimakon Allah. Wannan taimakon ya sa ko karatu muke, duk abin da ya dame mu ko ƙasar mu, sai mun gaya wa Allah, don mun san abin da mu ba mu da solution ɗinsa, wallahi a wurin Allah akwai. Kuma abin da ya gagare mu shekara 10, 20, solution ɗinsa a wurin Allah wallahi a ƙasa da sakan ɗaya sai a yi. Kawai kunne sai ya ce fayakun. Sai ka ga duk wata matsalar Najeriya Allah Ta'ala ya magance ta. A wurin ɗan adam shine abu yake da wahala, a wurin Allah babu abin da yake da wahala. Amma mu a wurinmu akwai abin da ke da wahala. Shi ha za ka ga kowane mutum in dai musulmi ne, to ya zo ya tsuguna gaba ga Allah zai ibada, sai ka ga goshin nan ya kaskantar ya sa a ƙasa. Kuma in yi shi ɗin ma fa miƙa ƙoƙon bara yake yi, ya Allah ka mun kaza, ya Allah ka mun kaza. Mafhum? Tayyib. Don haka wajhiya lillahi wa man ittaba'ani, da wanda ya bi ni. Bi ma'ana aslamtu wajhiya lillahi wa hakaza man ittaba'ani aslama wajhahu lillahi, aslama wajhahu lillahi. Wanda ya bi ni ma ya miƙa fiska zuwa ga Allah. So haka duk lokacin da ka yi sujada ko kuma ka yarda da Allah da, to ka shiga cikin wannan aya da. Saboda me? Saboda ka bi fiyayyen halitta, ka miƙa kai ga Allah, kuma ka ƙasƙantar da kanka zuwa ga Allah, kana miƙa ƙoƙon bara a lokacin da ya dace ka miƙa. Wa ƙul, ka ce, lilladina, ga waɗanda utul kitaba, aka ba su littafi, waɗanda aka ba wa littafi, al-yahudu an ba su at-taura, an-nasara an ba su Linjila. Amma da yake ismul jins ne, ba a ce utul kitabai ne ba, sai aka ce utul kitaba. Wannan alkitab da ya zo da ma'arifa yufidul umum, wa al tufidul kulla fil umumi fil jam'i wal ifradi kal alimi. So in ka sa al din ya zama ismul jinsi ne, duk takardun sun shiga ciki. Wal ummiyina, da kuma al ummiyai. Wane ne ummiyai a nan? Su ne asalin Larabawa, musamman na Makka, su ne ummiyai. In an ce ummi, daga kalmar ummu ne, mama. Ummiyai su ne waɗanda ba su iya karatu da rubutu ba. Mafhum? Tayyib. Ana kiran wanda bai iya karatu da rubutu ba da ummi, a jingina zuwa ga al'ummu na uwa, saboda wanda yake shan nonon mahaifiyarsa a lokacin bai iya karatu da rubutu ba. So an kwatanta level ɗinsu na ilimi ne da mai shan nono wanda bai rabu da mamarsa ba. Shi yasa ake ce musu ummiyai. A wancan lokaci Larabawan nan ummiyai ne, babu karatu, babu rubutu. Saboda me? Saboda a cikin asalin Arab, tun daga Annabi Ismail ba a ƙara aiko annabi ba sai as-sadiqul masduq.
Alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai kansa. To sun samu fatara mai tsawo da babu wani annabi a cikinsu, sai zama ilimi ya yi matuƙar ƙaranci. Yana cikin abin da kuma ke justifying annabcin Annabi Muhammad. Inda ya tashi cikin wata al'umma ce mai ilimi, al'umma ce da ke da fasaha ko kimiyya, sai ka ce ai a wurin ya koya. Amma ta cikin ummiyai ne ya zo da littafin da duk duniya ta gagara nuna aya ɗaya ta kuskure a ciki. In ka ɗauki abin da ya shafi embryology, duk ilimin duniya ƙur'ani har yanzu gagara ba ne. In ka ɗauki oceanology, har a yanzu a duniya ƙur'ani gagara ba ne. In ka ɗauki water cycle, har yanzu a duniya ƙur'ani menene? Gagara ba ne. In ka ɗauki cell division, su mitosis and meiosis, ƙur'ani gagara ba ne. Duk wani ɓangaren ilimi da duniya ke tunƙaho da shi, Annabi ya zo da ƙur'ani a cikin Larabawan da ba su da karatu, ba su iya rubutu ba, amma kuma littafin har yanzu ya gagari duniya, saboda dukkan abun da duniya ta fahimta na ilimi, in an duba ƙur'ani sai a samu daman yana ciki, amma kuma cikin ummiyai ya fito. A cikinsu an samu 'yan kaɗan da suka ɗan san wani abu, irin su Waraka bin Naufal, wanda su kuma 'yan kaɗan ne, amma ko su ɗin ba wai ilimi suka yi da ya kai a ce ana kafa hujja da su ba, sai dai sun ɗan samu burbuɗin wani abu na risalat. Mafhum? Tayyib. Sai ka gaya wa waɗanda aka ba su littafin nan da ummiyai, a aslamtum, shin za ku musulunta, za ku miƙa kai, za ku yadda da Allah? Fa in aslamu, in har suka miƙa kai suka yadda da Allah, suka yi imani da shi, faƙadi hita da, sai ka ce musu haƙiƙa, faƙadin nan litta haƙiƙ ne, faƙadi hita da, haƙiƙa kun samu shirya. Suna yadda da Allah sun samu shirya, shine hidayatu tawfiq, shine Allah ya datar da ku dacewa ta mai shiryar dacewa. Amma fa in tawallau, in suka juya da baya, fa inna ma, abin sani kadai, alaikal balag, abin da ke wajibi akan ga shine isar da sako. Me dalili? Saboda baka shiryar da wanda kake so, shirya ta Allah ce.
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوف إليكم وأنتم لا تظلمون.
Innaka la tahdi man ahbabta.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين.
Jazakumullahu khaira. Arama ya kawo ayar farko, ni na kawo ta biyu. Ya kawo laisa alaika hudahum walakin Allah yahdi man yasha, tana cikin Bakara, cikin aya na 272. Allah ya ce wa annabinsa laisa alaika hudahum, ba a kanka ne haƙƙin shiryar dacewa yake ba. Sai me? Walakin Allah yahdi man yasha. Shiriya ta dacewa ta Allah ce. Shiriya kala biyu ne: akwai abin da ake cewa hidayatul bayan wal irshad, akwai hidayatul tawfiq. Hidayatul bayan wal irshad shine a buɗe a gaya maka gaskiya, a maka bayani. Annabi yana yin wannan, malamai da suka gaje shi suna yi, su ce kaza halal ne, kaza haramun ne, Allah ya ce ai kaza, ce kada ai kaza. To ba akan wannan shiriyar ayat take magana ba, tana magana akan hidayatul tawfiq, shine a buɗe zuciyar ɗan adam, a sa gaskiya ta shiga ta zauna. To wannan annabi ma baya yi, Allah ta'ala da kansa yake yi. Shi yasa ya ce laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha, a Bakara ta 272. Ta biyu da na ƙara kuma, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Wannan wace sura ce? Suratul Qasas, aya ta nawa? Ta 56. Kaga innaka, lalle kai, la tahdi man ahbabta, baka shiryar da wanda kake so.
Wa yake shiryar da wanda yake so? Allah ne yake shiryar da wanda yake so. So shi yasa a nan wurin aka ce alaikal balak fa inna ma alaikal balak. Abinda kawai yake kanka shine isar da sako. Shi yasa idan ka isar da sako ka gama. Akwai annabin da Allah ya turo, kamar yanzu Annabi Nuh, tun da ya zo duniya yake wa'azi. A wata riwaya mutum 12 suka musulun, suka yi imani da shi. Bi ma'ana sai ya shekara 80 yana lugudan wa'azi, sai mutum ɗaya ya yadda da cewa Allah ne ya aiko shi. Duk 80 years mutum ɗaya ke yadda. Riwayar da ta kawo adadi mai yawa shine a 950 years da yana wa'azi, mutum 80 suka yi imani da shi. Shine sai an yi shekara 12 ana lugudan wa'azi, ba dare babu rana, ya yi wa'azi a bayyane da a ɓoye, a birni da ƙauye, a shekara 12 sai ɗaya ya ce to na yadda da kai. Annabi ya ce akwai annabin da zai zo filin kyama mutane biyu suka yi imani da shi tun da ya zo har ya koma ga Allah. Wani annabin ya ce, annabi ya ce wani annabi zai zo duk duniya tun da ya zo har ya koma ga Allah mutum ɗaya ne yadda da shi. Ya ce wani annabin zai zo filin kyama daga shi sai shi, duk duniya ba wanda yadda da shi. Ba a cikin al'ummarsa kenan. A al'ummarsa da ya zo har ya yi da ya koma ga Allah, gaba ɗaya a cikin ƙasar ba mutum ɗaya da yadda da shi. Annabi ya ce duk da wannan Allah ba zai rage musu darajarsu ba. Saboda me? Saboda aikinsu isar da saƙo ne, sun riga sun isar, ko ba wanda ya karɓa a wurin Allah sun kuɓuta, sun isar da saƙo. Shi yasa abin da ke kan ko a yanzu malamai shine isar da saƙo. In malamanmu suka gaya mana gaskiya sun sauke, mun yadda ba mu yadda ba, mun yi aiki da shi ba mu yi ba, malami ya sauke ne a wurin Allah, ya kuɓuta. Abin da yake tsoro shine ya tsaya gaba ga Allah ya tambaye shi ya ce me yasa baka isar da sako ba? Kiya za ka ga malamanmu, Allah ya ji kansu, waɗanda suka rasu da wanda suke raye, a duk halin da ake ci suna karantar da addini. Nan ba da wasu kisosi ƙanana guda biyu. Ɗayan ana jingina ta zuwa ga Sheikh Muhammadu Aminu Shankiti, shine mai Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an. Shi ma wata aya ce daga cikin ayoyin Allah ta'ala akan Qur'ani, aya ce daga cikin ayoyin Allah. Yadda Allah ta'ala ya sauwaƙe masa yawo a ƙur'ani da ƙulla alaƙa tsakanin ƙur'ani, ba zai gaza yadda Allah ya sauwaƙe wa mutanenmu iya loma tuwo da yankota ba. Ababe da yawa idan za mu yi muna neman haske, amma in za a ci tuwo ka wanke hannunka ko a duhu ba ka rasawa, kana gane ina na loma take, ina nama take, kuma ba mai kuskura bakinsa. Kissan nan na same ta a Jami'ar Musulunci ta Madina lokacin da nake karantarwa. Wani ɗan ƙasarsu yake ba mu labari cewa lokacin da ya zo shi Sheikh Muhammad Aminu Shankiti, shugaban jami'ar a lokacin shine Sheikh Bin Baz rahmatullahi alaihi. In ya zo yana invigilator na jaraba, yara suna exam haka, sai aka ce ya zama invigilator. Idan ya zo yana yi, idan tambaya ta maka wahala akan shari'a ko hadisi ko fiqh, in ka kira shi ana exam sai ka ce akar maka ban gane tambayar nan ba, sai invigilator ya baka amsa. Shi da aka tambaye shi me yasa kake haka, sai ya ce yana tsoron kar a tambaye shi bai ba da amsa bai je filin kiyama Allah ya sa shi cikin jama'a da suka ɓoye ilimi. Tsinuwa da Allah ya Ƙur'ani ga wanda suka ɓoye ilimi, kar ayar ta hau kansa. Abin da yake jin tsoro kenan. Shi yasa duk yadda aka yi, in dai tambaya ce ta addini, ba dama kana exam yana invigilator ka kira ka tambaya bai baka amsa ba. Aka yi aka yi da shi, ya ce to shi dai bai sai da zai ayoyin nan ba. A kira shi a tambayi aya, ya san hujja, ya ki gaya wa mutum, ya je Allah ya tambaye shi a filin kiyama ya zai da kansa. At the end aka yi aka yi bai ba, sai vice chancellor na jami'a ce to a daina bashi invigilation. Shine sai aka cire sunan, sai ce to ya fi sauƙi, akalla dai a wurin Allah ya kuɓuta, dan ba zai akan jarabawan ku na duniya a tambaye ni hujja na san aya ko hadisi ban faɗa ba. Na biyu, Sheikh Muhammad Nasir Din Albani rahmatullahi alai, Allah ya ji kansa, Allah ya karɓi daidai ɗinsa, ya karɓi kurakuransa. Mafiya yawan malaman mu na Saudiya, Allah ya ji kansu da rayayyu, suna da fahimtar wajibcin aiki da niƙabi ga mata. Shi kuma yana fahimtar niƙabi falala ne, ba sai an sa ba, wajibi ba ne, har ya rubuta takardu. To lokacin da ya karantar a Jami'ar Musulunci ya koma Jordan ya zauna, sai ya ce zai taho umra. Sai aka ce an ba shi dama ya zo ya umra, amma da sharaɗi shine ba zai yi fatawa ba. Sai ya ce to da sharaɗi Shine kar a bar kowa tambaye shi. A tabbatar har ya shiga ya fita kar wani ya zo gabansa ya tambaya. Don aka yi tambaya ko ba zai ɓoye ilimi ba. Amma in ba wanda ya tambaye shi to babu matsala. Lokacin da yake tafiya yana tuka motarsa sai ya hatsari. Da ya hatsari motar ta matse da shi a ciki, ta jefa shi a rami. Sai wani ya zo shi wajen suna ƙoƙarin ciro shi jama'a a motar. Sai wannan cewa ya sattar, ya sattar. Yana nufin as-sattar sunan Allah. As-sattar ya inganta a sunan Allah? Bai inganta. Me ya inganta? Sittir. Yana cikin motar ta yi hatsari da shi, ana ƙoƙarin tsamo shi, amma mai buɗe yana ya sattar, ya sattar, ana buɗe motar. A wurin yana ce masa hadisin ya sattar ɗin bai inganta ba, ingantaccen hadisi shine ya sittir. Sai fara bayanin isnadin hadisin da ya inganta da wanda bai inganta ba. Ba a cire shi a motar ba a cikin hatsarin da ya, amma ya gagara haƙuri ya fito, kuma yana cikin halin da ya jikkata, amma ba zai ji kuskure ya yi shiru ba, ba zai iya yin shiru ba. Kuma yana cikin motar ya yi munanan rauni, don sanda aka ce sanda aka fasa motar aka cire shi, amma bai ji kuskuren ya yi shiru ba. Wasu daga cikin ɗalibansa yana jinya, an aje shi a asibiti, sai aka manna wani hadisi a board a jikin bango haka, sai suka zo gaishe shi, manyan malaman hadisi irin wanda suke ɗaukansu a matsayin irin su Sheikh Abu Ishaq al da makamantansu. Yana buɗe ido yana cikin jinya sai ya ga hadisin, sai yake tambayan su, yana nuna musu hadisin wai me ingancinsa. Yana kwance ba zai iya magana ba, amma yana nuna hadisin wai me za su ci akan hadisin nan. Suka yi ta bayani, in suka yi sai haka da kai, in ya amince, in bai ba sai ya ce haka, amma ba zai iya magana ba. So sama da awa ɗaya da suka yi a wurinsa akan hadisin ake magana, ma ba a iya musu magana. Ibn Uthaymin rahimahullah jinyar da ya ta ƙarshe ya rasu da cutar kansa ne, saratan. Amma ran da aka yi shi asibiti na ƙarshe nauyinsa ya tafi, ya yi losing weight, sanda ya da ƙasa da kilogram 50. Haka ya zama wajen 30 da 'yan kai zuwa 40 da kada. Amma yana kwanci a gadon asibiti ana shigo da shi. A Ramadan ne sai ya ce a kawo masa telefon saboda in akwai masu neman fatawa kasu neme shi ba su samu ba. Sai ya ce a tafi Ida'atul Qur'an a ba da nambar saboda masu neman tambaya ya amsa musu tambaya. Aka ce ai jinya ka zo, ya ce a basu suna da tambaya. Allah ya karɓi daidai ɗinsu. Duk abin da suka yi kuskure a matsayinsu na 'yan adam suna iya kuskure, Allah ya yafe musu. Allah ya karɓi daidai ɗinsu, ya yafe musu kurakuransu da duk sauran malamanmu na duniya a ko'ina suke, waɗanda suka rasu da wanda suke raye. Don haka wallahu Allah basirun mai gani ne. Allah yana gani, sannan kuma yana gani na ilimi bil ibadi ga duk ayyukan bayi. Dukkan bayi abin da muke a duniya babu abin da Allah bai sani ba. A birni ne ko a ƙauye, a Najeriya ne, a Afirka ne, a Asia ne, a ko'ina ne a duniya Allah yana gani. Wanda ya abun nan babba ne ko ƙarami Allah yana gani. Yasa ya ce wallahu basirun bil ibad. Na'am.
إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم.
Innal ladhina lalle ne waɗanda yakfuruna suke kafurcewa bi ayatin lahi da ayoyin Allah, wa yaqtuluna an-nabiyina suke kashe annabawan Allah bi gairi haqqin ba tare da haƙƙi ba na shari'a, wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qist kuma suke kashe jama'ar da suke umurni da ayi adalci minan nasu daga cikin mutane, fabashirhum a musu bushara bi azabin da azaba alimun wacce take meme mai raɗaɗi. Innal ladhina lalle ne waɗanda yakfuruna suke kafurcewa bi ayatin lahi da ayoyin Allah, musamman ayoyi shar'iyya ba kauniyya ba, su ne ayoyi da takardu da Allah ya saukar daga sama. Akwai waɗanda sun kafurcewa Annabi Musa, akwai wanda sun kafurcewa Annabi Isa, akwai wanda sun kafurcewa Annabi Muhammad.
Akwai wanda sun kafurcewa Annabi Ibrahim, akwai wanda sun kafurcewa Annabi Lut, akwai wanda shi yasa yana da kyau mu san tarihin annabawa. Ramadan na bara akwai darasi da na fara na Anecdotes of the Prophet. Iya da muhimmanci, da Turanci ne haka. Na yi ta yinsa, kowane annabi na kan ɗauki minti 30 na yi bayani a kansa a Ƙur'ani da yadda ya karantar da al'umma da kuma yadda ƙarshen rayuwarsa ta kasance. Yana da matukar muhimmanci mu san tarihin annabawa na haƙiƙa. So innal ladina, lalle ne waɗanda, yakfuruna, suke bijirewa, bi ayatin lahi, da ayoyin Allah, musamman waɗanda Allah ya saukar, wa yaqtuluna annabiyina, wa fi qira'atin wa yuqatiluna annabiyina, wa fi qira'atin annabiyina. Mafhum? In ka ce wa yaqtuluna, suke kashewa, wa yuqatiluna, suke yaƙar annabawa. Hatta annabawa da suka zo an yaƙe su, an yaƙe su da baki, an yaƙe su da makami. Misali, akwai annabawan da ma an kashe su, kaman Annabi Zakariya, kaman Annabi Yahaya, akan karantar da addini aka kashe su. Amma menene yasa ake yaƙan annabawan, ake kashe su? Saboda hujja ta ƙarewa waɗanda suke ƙalubalantar su. Duk inda aka ƙura hujjan mutum, to yawanci sai ga kumfan baki. Shi yasa Bahaushe yake cewa wai mai abun faɗa baya faɗa. In ka ga mutum ya tsaya faɗa akan harkan addini, to hujja ne bayi da shi. Amma in kana da hujja, kana murmushi, kana dariya, sai ka yi ta ba da hujjojin. Shi wanda kuma bai da hujja sai ya yi me? Sai ya fara faɗa da zagi. Shine innal ladhina yakfuruna bi ayatin lahi wa yaqtuluna nabiyina. Shi yasa shi Musulunci ƙarfinsa a hujja ne. Musulunci baya tunƙaho da makami, yana tunƙaho da ƙarfin hujja ne. Shine akwai evidences masu ƙarfi na duk abin da ake son gamsar da kai, za a baka hujja ka gamsu. Mafhum? Tayyib. Ababe biyu ne manyan dalilan da suke sa a ƙaryata annabawa, kamar yadda Qur'ani ya faɗa ƙarara a fili. Na farko, an kashe annabawa saboda sun zo da abin da ya saba wa son rai. Afa kullama.
أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Wannan cikin Suratul Baqara, aya ta ɓangaren aya ta 87. Allah ta'ala ya ce afa kullama, a koda yaushe, ja'akum rasulun, manzo ya zo muku, bima la tahawa anfusukum mustakbartum, da abun da ya saba wa son ranku sai ku yi girman kai. Fa fariqan kazzabtum, wani ɓangare sai ya ce wa annabin zuki ta malle yake yi, wa fariqan yaqtulun, wani ɓangaren kuma sai ma su kashe annabin gaba ɗayansa. Kaga me yasa aka kashe annabi? Saboda son rai. Hujja na biyu da ke sa a ƙi gaskiya, akwai jahilci. Walau annana nazzalna.
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون.
Wannan wani sura ne? Suratul An'am, aya ta nawa? Ɗaya ɗaya ɗaya, 111. Wannan ita ce hujja na biyu na me yasa ake kin gaskiya, jahilci. Manyan dalilan kin gaskiya biyu ne: son rai na farko, na biyu jahilci. Shi son rai, wanda ya ƙi dan son rai ya san hujjan sai ya lankwasa ta. Mai jahilci kuma bai sani ba ne. Shi yasa Allah ya ta'ala ke cewa walau annana nazzalna ilaihimul mala'ikata wa kallamahumul mauta, inda za mu sauko musu da mala'iku, mamaci ma da ya da su ya zo tabbatar musu da cewa Allah abin da ya faɗa gaskiya ne. Wa hasharna alaihim kulla shay'in qublan, wa fi riwayatin qibala, mu tayar musu da komai da komai, da bishiya da gini da masallaci, har teburin mai shayi ya tabbatar da Allah Allah ne.
Ma kanu li yu'minu, ba za su imani ba. Me dalili? Walakin na aktharahum yajhaluna. Allah ya ce saboda su tantiran jahilai ne. To duk inda kaga an ƙi yin gaskiya, to ɗayan biyu ne: ko rashin sani, jahilci, ko kuma son rai. So duk annabawan da aka yaƙe su, aka kashe su akan wannan ne. Shi yasa shi musulunci yana ji ne da ƙarfin hujja, dalili. Shi yasa za ga mu masallatai aka gina, ko wajen ajiye reza ba a ajiyewa. Yanzu a cikin nan masallacin, in dai ba wani ne ya kuskure ba, inda aka ajiye ko reza. Amma in ka shigo akwai damin hujjoji, za ka ga ƙur'anai a can, su shama'ilun nabi a can, hadisai a can, shine kadai. Saboda me? Saboda in kana da abun faɗa, ai ba za ka yi faɗa ba. To shi musulunci abun faɗan ma bai ƙare ba. Yau shekarar mu nawa muna tafsiri? 6. Muna cikin sura ta 3 a sura ta 114. Har yanzu fa muna da 111 da ba mu taɓa ba. To wanda yake da abun faɗa, ina yake da faɗa? Shi yasa shi musulunci bai yadda da faɗa ba. Kawai sai dai mu baje ƙur'ani. Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza, Allah ya ce kaza, ga hujja akan kaza. Ka dai duba aran ma iya zaune a nan. Duk inda na ce misali, wani lokaci kafin na rufe baki na sai ɗauki abin sai in ji ya kawo mini. Wani lokaci ya da kawo mun yayi over, sai in zaɓi wanda nake so. Yes, yanzu da zuba aya shida ya jiro ba, ni ɗaya nake so, ya zubo shida, na zaɓi ƙwaya uku, na ce ukun ya riƙe, amma duka a wuri ɗaya ne. Ni ina son aya ɗaya, kawo mun 98, 99, 100, 101, 102, 103. Na ɗauke 98 da 101, 102. Na ce to 99 da 100 ɗin da 103 muna son su, amma riƙe su sai wani lokaci. Saboda me? Saboda shi addini hujja ne. Yanzu da Allah, in ba ƙur'ani ba, wane littafi ne a duniya da ya kai wannan girma da mutum zai zo ya zauna a nan kawai duk inda kake so ya shiga ya kawo maka? Idan aka taba haka? Sai ƙur'ani. Duba limaman da suke mana tarawihi da tahajjud. Mutum ya zo haka kawai kana ganin sa, wani ma wallahi in kai ya mutse shi zaka ga bai da wani nauyi sai, amma wallahi in ya wuce gaba ya fara ɗuro tilawa yana zubawa, kai ta kallonsa, kuma da gaske ke kuma da ka ne. Ka gama leke-leke nan ba za ka ga komai a hannunsa ba. Da wuta ko ba wuta za ka je yana yi. In ma ƙur'ani na ka taba haka. Yanzu in karatu ne na zamani, PhD ne, ai kawai za ka je ne kai ta literature review, ka gutsuro can, ka gutsuro can, kai duka asatirul awwali na ka haɗa kawai sai ka yi. So kai da kai PhD bai kai ƙur'anin girma ba, amma wallahi baka haddace shi ba. In kwa kai fa ka rubuta, kai aikinka. Ina Dr. Kabiru, kuna haddace PhD in kun yi? Ya ce ba a haddacewa. Kai ka rubuta, amma wallahi baka da haddansa. In kwa kana da shi, to ka ba mu kofi ɗaya, wata ran mu shammace ka. Amma wannan aran ma ba shi ya rubuta ba, ma duk inda muka zaga sai ya je. Kuma haka aramomin suke. To wannan shine ƙarfin hujja na addini. Shine kuma yanzu shi aran ma in bacci yake da ƙur'anin, idan taxi ya shiga da ƙur'anin, idan ya zaga masayi da me, ba ka raba shi da shi. To wannan shine hujja. Shi yasa shi musulunci baya tunƙaho da faɗa, yana tunƙaho ne da dalili na Allah ya ce, annabi ya ce. Mafhum? Tayyib. Wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti, kuma suna kashe waɗanda suke umurni bil qisti ay bil adl, waɗanda suke magadan annabawa kenan, ana kashe su. Yanzu ka duba manyan khalifofin manzo sallallahu guda nawa ne? Hudu, al khulafa al arba'a: Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu radiyallahu anhum. Wallahi uku duka zalunci sa a kashe su, an gagara kure su da hujja. Ɗaya ne a cikinsu ake ga yayi rasuwa kawai ta ɗabi'a, mautun ɗabi'i, shine Abubakar Siddiq. Sayyidina Umar kashe shi aka yana limanci. Ali ibn Abi Talib kashe shi aka yi. Uthman bin Affan yana karanta Qur'ani aka yanka shi yankan rago. Ali ibn Abi Talib a wata riwaya kashe shi aka yana kiran sallah. A cikin hudun duka uku kashe, saboda me? Saboda an gagara kure su da hujja. Wane littafi za ka haddace ka zo ka tunkari su a rama ka ce za ka buga da su da hujja? In ka haddace ka zo mu gwada ka nuna maka baka haddace ba. In kai inkarin haddacewan mu, mu zo mu haɗa ka da aran momin mu ka ga yadda aka yi.
Kuma albarkan Ƙur'ani ba fa mu kanmu ba, mu da muke ba kwa ba, a cikin 'ya'yanmu yanzu akwai wanda sun haddace shi. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Ba ma maza ba, a 'ya'yanmu mata akwai wanda sun haddace Ƙur'ani, mata ba maza ba. Kuma mu ma shekarun gashi bai wuce curin cikin cokali ba. Muna da waɗanda mutum ɗaya zai ce maka iya da ɗa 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 30, 40, 50 sun haddace Ƙur'ani. Sheikh Dahiru Usman Bauchi, gidansa nawa suka haddace Ƙur'ani? Allah ne kaɗai ya san adadin. Wannan misali ne kaɗai. Shi yasa shi addini yana ji ne da ƙarfin hujja. Shi a musulunci ba a ƙure shi da hujja. Za ka iya da barbaru ka tada hayaniya, amma da hujja ba a taɓa yi ba. In dai da hujja ne, ba a taɓa ƙure shi ba. Shi yasa idan hujja ya ƙare, sai ka ga an fara abin da bai dace ba. Ko a Najeriya mun rasa mutane da dama. Allah ya gafarta wa Malam Ja'far Muhammad Adam, Allah ya gafarta Malam Muhammad Awwal, Allah ya gafarta wa ɗan mai shiya da duk makamantansu. Akwai su da yawa. Wani yana sallah, Allah ya ɗauki rayuwarsa. Wani ya je ya karantar da addini ya dawo. Saboda me? Wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas. Hatta fa Annabi sallallahu alaihi an yi ƙoƙarin a kashe shi, Allah ne bai ba su nasara ba. Annabi tun yana ɗan ƙarami da aka haife shi an yi ƙoƙarin kashe shi. Halimatu Sa'adiyya mai shayar da shi ta zo wucewa da shi, sai wasu Yahuda suka ce, "Wannan mai sunansa?" Aka ce kaza. Sai suka ce, "To fa shine fa annabin ƙarshen zamanin nan. Ya aka haife shi?" Sai ta yi bayani, suka ce, "Eh, haka aka karantar da mu za a haife shi, shine mu kashe shi." Sai ta ce, suka ce, "Maraya ne?" Sai ta gara za a kashe. Sai ta ce, "A ba maraya ba ne, ni ne ma masa ga baba." Suka ce, "To ba shi ba ne, inda babansa ya rasu to da za mu kashe shi." Ta yadda aka yi ya sha kenan tun yana ɗan ƙarami. Bayan yaƙin Badar sun shirya a sake kashe shi, ku kawo 30 mu kawo 30. Yana ƙoƙarin yi, wata mace a cikinsu, ɗan uwanta mai imani ne, ta neme ta ce ka ce kada ya je, ga abin da aka shirya masa. Bayan yaƙin Khaibar an shirya har an sa masa dafi a abinci ya ci ya mutu. Saboda me? Amma duk yadda aka yi, ɗan Makka ne, shekara 13 ana masa azaba a Makka, ya hijira, amma bai zagi kowa ba, bai daki kowa ba. Saboda me? Saboda zaman lafiyar musulunci. In ka ga mutum bai fahimci haka a musulunci ba, to bai fahimci addinin ba ne. Amma addinin musulunci, duk duniya babu addinin da ke karantar da a zauna lafiya irinsa, sai dai mutum bai fahimta ba. Mafhum? Fabashirhum bi azabin alim, ku musu bushara da azaba mai raɗaɗi waɗanda suke kashe annabawa da sauran masu karantar da gaskiya. Shi yasa a musulunci ba a yadda musulmi ya taking doka a hannunsa ba. Taking law a hannu a musulunci menene? Haramun ne. Ko da haƙƙinka wani taɓa, sai dai ka kai ƙara wajen hukuma ta yi hukunci, amma ba ka ɗaukan doka a musulunci a hannunka. Waɗanda suke kashe annabawa, suke kashe masu wa'azi, Allah ya ce a musu bushara da azaba mai raɗaɗi. To ka ji bushara, bushara kuma da azaba, ba da rahama ba.
خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم. ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم. ذق إنك أنت العزيز الكريم.
Ayoyi nawa aran ma ya kawo? A wane sura? Dukhan, aya ta nawa da nawa? 47 da 8 da 9. Saboda lokaci mu ɗauki da taran kaɗai. Zuk innaka antal azizul karim. Yan wuta za a sa a wuta, sai Allah ya ce musu zuk, ku ɗanɗana. Sai a ce wa ɗan wuta, zuk, ɗanɗani, innaka, lalle kai, al-aziz, mabuwayi ne, al-karim, babban mutum. Kai kaji wato irony shine fa bashirhu bi azabin alim, shine irony. Sai a ce, sai a samu dan wuta, sai a zabga mata, ce ranka ya daɗe, ranka ya daɗe. Sai mala'iku su mutum su kwaɓa masa azaba, sai a ce ranka ya daɗe, ranka ya daɗe. Ana maka azaba ana girmama ka. Don Allah akwai wani abu mai tada hankali irin wannan? Shine zuk, ɗanɗani, innaka, lalle kai, mabuwayi ne, kuma me? Karim, kai mabuwayin mutum ne, mutum ne mai daraja. Ranka ya daɗe. Sai a tafka maka mari, zai ce ranka ya daɗe.
Sai a zabga mutum azabar wuta, sai a ce me? Allah ya taimake ka. To haka ake yin wuta azaba. A tsume ma a maka azabar zai dan kwantar maka da hankali. Za a riƙa maka azabar ne ana izgili. In a duniya kana ji kai wane ne, to a nan ɗin kai wane ne? Shi ne aka ce a musu bushara. Mutum ne ya zo ya same ka, ya ce to kana ɗalibi, sai malamin kai shigo aji ya ce, to wane, muna baka glad tidings, muna maka bushara da cewa courses guda bakwai da kai, congratulations, duka ka samu F9 guda tara. Da Allah bushara ta yi? Congratulations ya yi? Glad tidings ya yi? Aka shigo aji sai aka ce ɗalibai 50 ne, guda biyar muna muku murna, muna muku bushara da cewa kun faɗi jaraba, za ku sake aji. Don Allah ba kularwa? To wannan fa shine fa bashirhu bi azabin alim ne. Kai ka faɗi kuma kai ta murna saboda me? Saboda ayi izgili. Saboda mafiya yawan jama'ar da suke zuwa wuta, mafiya yawa suna yi wa addini izgili a duniya, sai aka saka musu da irin wannan. Yanzu akwai wanda suke ganin suka ka zo kana ma zuwa masallaci kai sallah biyar, suna ga baka da aikin yi ne. Duniya ce ta ƙi ka, inda duniya ta so ka, me zai haɗa ka da zuwa masallaci sallah? سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم تقبل دعاءنا ودعاء من سأل الدعاء منا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم ول علينا أمورنا خيارنا ولا تول علينا أمورنا شرارنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والله تعالى أعلم.